Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma za mu yi bambanci tsakanin kalmomin American English da kuma kalmomin British. Ana samun wannan bambancin. Su America ga abin da suke faɗa, su kuma America ga abin da suke faɗa, kalmomin gaba ɗaya suke canzawa. For example, British flat, America apartment, British crisps, chips, underground subway, jumper, sweater, trainers, sneakers, lorry, truck, holiday, vacation, taxi, cab. Nan kawai shi yasa ake samun kalmomin Turanci da yawa. Sakamakon me? British su kalmar da suke faɗa daban, su ma America kalmar da suke faɗa daban. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ake samun kalmomi da yawa synonyms na Turanci. Saboda can British suna da kalmominsu daban, America su ma suna da wasu kalmomin da yake nasu daban. Shi yasa ake samun vocabularies da yawa. To shi ne wannan bambanci na step 4. Mun gama da bambanci tsakanin British da American English. Za mu yi koma kan vocabularies insha Allah. Thank you.